Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Eh, Hajiya Mira ce maganin matsalar ku, ina mata sai ku zo ga warakar ku.
Na zo Mira B Herbs na karɓi maganin rage tumbi da maganin rage kiba. Na kuma taho da matata, an mata kitso, an mata lalle, an mata wankin kai. Saboda haka ina gayyatan ku, wato fans ɗina, ku zo Mira B Herbs domin gane wa kanku irin abubuwa kala-kala na magungunan gargajiya da suke da shi.
Idan ba kya gyara, baki cika mace ba. Ado da kwalliya, mu mata aka sani da wannan. Ni ma na zo Mira B Herbs Palace. Akwai magungunan ƙiba wanda mace za ta sha ta cicciko ko ta ko ina. Akwai mayuka iri-iri na gyaran jiki. A ɓangaren gyaran jiki suna facials, ana makeup, sannan ana gyaran amarya. Akwai turarukan ƙamshi kala-kala, sannan akwai gurin yin lalle.
Idan kuka zo Mirabi Herbs za ku samu komai na gyaran jiki na mata. Ba maza kawai ba, har da maza kuma ba a bar ku a baya ba. Mira tana gyara aure, zamantakewa yayi daɗi, yawan faɗa yau da gobe, kana jin haushin matanka ko matanka tana jin haushinka, Mira tana gyara shi. Muna da magunguna kala daban-daban, muna da maganin sanyi, dan sanyi mugun ciwo ne, shine yafi damun al'umma a cikin zamantakewa. Komai sai da gyara, sai kuma da magani. Ni ma Jamila na gudu kuka gani. Zan ba ku sata amsa, ina zuwa Mira B House.
Ya kai ƙawata?
Yanzu na zo nan Mirabi Palace na ga amaryar mijinki ana mata gyaran jiki.
Kamar ya? Ban gane ba, kar ki gaya min maganar da za ta ɓata min rai ba.
A nan Mirabi Palace.
Amira B Palace. A ina ne haka?
Yana nan kan titin Zoo Road.
Ina zuwa, ba ni minti 2, ina zuwa.
Uwar gida.
Ina kuma za ka je?
Zan dan fita ne kawai.
Bari to ni ma yanzu mu tafi.
Kamar ya?
A'a. Inda ka kai amarya kaman gurin gyaran jiki, ni ma can zan je.
Saboda ki ba an yi miki gyaran jikin naki ba?
Eh, an mun, amma ba a Mira B Palace ba. Kuma da yayi kyau wallahi za ka ce min yayi kyau. Amma bai yi kyau ba, inda ka kai ta can ni ma za ka mai da ni a sake kwamfari. So kake ranar dina ka ni kamar jaka? Haba. Inda ka kashe mata kuɗi ni ma sai ka kashe mu. Ina ai son kai ne.
Ba dai Mira B Palace ba?
Eh, Mira B Palace.
Mu je. Ga uwar gida nan shigowa, a yi mata dukkanin irin abin da aka yi wa amarya.
Mira B Palace, gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial, gyaran fuska, ga kuma sabulai kala-kala da kuma turaruka masu ƙamshi masu kama jiki. Mira B Palace, gidan ado da kwalliya.
Mira B Palace da Mira B Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9. Za ku iya samun mu a wannan lambobin waya kamar
08163923333 ko kuma 09123978442.
Namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Mun karɓi Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Me shigo da ku kicin?
Ya sa daɗin
Daddy, ya zaka shigo mun cikin har cikin kicin ɗina lafiya?
Ai abin da ya biyo da ke nima shi biyo da ni.
Dahir Curry kenan.
Dahir Spices Curry, sinadarin da ke gyara girkin uwar gida.
Dahir Spicy Curry.
Gaskiya.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ina zan ji?
Ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Tsaya, kafin.
Ki zuba min, ina son ki faɗa min menene sirrin girkin ki.
Ba komai bane sirrin girki na, face kayan kamfanin Dahir Spices. Ke ma ga naki.
Dahir Spices Curry shi ne tabbas.
Na gani na riƙe, ashe ashe ban kamo ba. Ina tafi, tafiya ce nake, gashi har yau kuma ban kai ba. Ya zanyo ne zarge, an kama an ɗauro ni zarge, an sami da sarƙa an ja ni zarge, wayo soyayya ta ja ni zarge, mai soyina ne za ka kai ni zarge, in na lalace kai ne, in ma na mutu ma kai ne, in ma na rayu kai ne. An yo mini zarge, an zarge zuciya ta zafi ƙona. Wayo wayo zarge, hawaye da yawa sun ƙare zarge, na daure na jure zarge, zuciya ta ɗaure zarge, hawaye na wasa share zarge, ta yaya ma ni zan daure zarge, ko farin ciki na kore zarge, in na ga tunani ya ƙare. Na ga takaina ya zanyo na tsugunna, ƙafafu sun gaza ɗauka na, wai ma menene ke damuna? Wayo zarge, ma barci ne zan farka zarge, dare da rabo sai na taka zarge, zarge mugun kulle an ɗinka zarge, ni ya duba jiki na sha duka zarge, wa zai kwance wannan sarka zarge, zarge mugun kulli zarge, zarge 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 zarge.
Hajiya, ki yi haƙuri. Ansarki za ta taimaka mana wajen gudanar da bincikenmu. A ranar an ce ta kawo miki zogale. Haka ne?
Sam, ranar bata zo ɓangare na ba. Ta saba zuwa ta gaishe ni, amma ranar bata zo ba.
Sanaja.
Sannu Umar.
ASP. Ina gani ya kamata ka tattara naka binciken ka koma da shi waje. Din ba zai yiwu ban ƙyale ka ka dinga zuwa kana tayar ma iyayena da hankali. Please.
Wannan abu ne na dole ganin cewa mun binciko wanda yake da sa hannu a game da wannan kes.
In dai akan mutuwar nan ne kuka shigo cikin gidan nan kuna mana zariya, to mun yafi, ya ishe mu haka.
Malam Umar, idan ku kun yafe, gwamnati ba ta yafe ba. Ya zama dole a bi wa yarinyar nan haƙƙinta.
Na ɗaukar ranta da aka yi bata ji ba bata gani ba. Don haka muna son mu tabbatar da adalci a wurin da ake nema a yi ha'inci.
Na riƙe ashe ashe ban kamo ba. Na tafi tafiya ce nake gashi har yau kuma ban kai ba.
Umar, hukuncin da ka yanke ba daidai ba ne.
Ta yaya za ka ce ba daidai ba ne?
Idan ka hana a bincike, ta yaya za a gano wanda suka yi kisan nan? Shin abin da take cikinta yana raye ko baya raye? An kashe shi ba a kashe shi ba? Ya za a yi a gano gaskiyar al'amarin wanda suka yi kisan nan?
So, kai a tunaninka, in tsaya in zuba ido wani mutum ya zo ya tsitsiye Hajiya da wasu irin tambayoyi marasa kan gado? Hajiyan ne ta kashe Nafisan ko ita sa aka kashe Nafisan?
God for crying out loud. Kana da ilimi. Ka yi mu'amala da mutane kuma kana kan mu'amala da su na ƙasashen ƙetare da nan na namu Najeriya. Ka san yadda ake tafiyar da al'amura na dokokin ƙasa da kuma ƙa'idojin yadda al'amura ya kundin ƙasa ya tsara. Ya za ka daƙile jami'in tsaro yana aiki? Kuskure ne wannan, ba daidai ba ne. Ka bar shi a gano gaskiyar magana.
Zad, kar ka min wani maganar rashin daidai. Duk abin da ya shafi Hajiya ba zan taɓa yadda wani zo ya tsare ta da wani maganar rashin mutunci ba.
Haba, ni fa shawara nake baka. Kuma ba ni so mutane su rinka kallon ka da wata fuska biyu. Suna tunanin cewa ka nuna goyon baya ko ka fi damuwa da abin da take yake cikin cikinta ba.
To sai me? Sai me mutane sun kalle ni a haka? Zai dawo da ita ne?
Umar, abin da nake so ka fahimta a nan wurin shine a yi a bar komai a cikin ka'ida. Yin rashin bin abu a cikin ka'ida kuskure ne a rayuwa.
Zad, kar ka ɓata min. Ya isa.
Yawwa. Sannu. Sannu. Kina nan kina. Kewa na damin ki ko? Hmm? A'a ko. A ƙarya kike yi mana. Wallahi ƙarya kike yi. Ki zama mutum ɗaya ba daɗi. Dama so da ke yi wa ki ɗan kwana biyu, kika ɗan huta tukuna. Sai in shiga da ke cikin gida wajen Hajiya. Ka ɗan riƙe musu ɗan aikace-aikace. Ko?
Allah da kin bar shi goggo. Ba wata kewa da nake illa ina tunanin yadda rayuwa ta ci gaba da hajijiya da mu ne.
Ba komai, Allah zai kula da kowa. Allah ne ke taimakawa kowa cikin yardar Ubangiji, kanki ba wata matsala. Kin ji ko? In dai haka ila dama aka mai da lamari gurin Ubangiji, Allah zai maka komai yadda kake so. Kin ji? Yawwa. Bari in shiga.
Sai kin fito. Insha Allah zan riƙe miki ɗanki daga yanzu har zuwa ƙarshen numfashina. Zan rayu cikin hidimta masa ko da kuwa ni zan rasa komai na farin cikin rayuwa.
Assalamu alaikum. Asabe. Ya naji kicin ɗin naki baya tashin ƙamshi.
Ai ko na so na taka babban kuskure.
Ba dai kin manta baki sa kayan ƙamshi ba.
Ban sa dahir kori ba, ina zuwa. Amma yau kin yi saurin tashi daga bacci.
Yau baccin nawa ne Sai a hankali, kusan rabi da rabi dai na yi. Wani irin mummunan mafarki nake yi kwana biyun nan. Da zarar na rantsa idona sai na ga ana ƙoƙarin shaƙe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na gaya miki ki daina zama babu alola. Ita fa mai juna biyu ba ta rabuwa da waɗannan mafarke-mafarken. Addu'a ce kawai za ta yi maganinta. Shi yasa da yawa za ki ga ana haifan yaran da babu natsuwa a tattare da su. Amma aƙalla in kina kasancewa da alola za su kare ki daga sharrin miyagu da jannu.
Insha Allahu Rabu zan kiyaye. In kin gama ki zo ki same ni a sama. Ina so za mu ɗan yi hira sosai yau don ba zan samu zuwa ɓangaren Hajiya ba.
To ba komai uwar ɗaki na. Na ce ba? Game da izgilancin da Sarayya take yi miki, me zai hana ki ga yayan labai ko zai ɗauki mataki a kai?
Ni wallahi wannan abubuwan da take baya damuna. Kuma bai taɓa damuna ba. Kuma ma ina ganin babu wani amfanin in gaya mishi ɗin. Saboda ni da ita ba mu san waye gawa fara ba. Ta yiwu ta zo ta mutu, na haɗa ta da yayanta ya fara fushi da ita. Kuma haƙi ya zo yana bibiya na. Kin ga ba amfanin irin wa'innan abubuwa. Idan aka yi haƙuri na ɗan lokaci ne ai. Ba komai.
Da wannan kam, amma dai ya kamata ki sanar da shi, saboda in abin da ya ci gaba da tafiya a haka, wallahi ba zai yi daɗi ba.
Bari in ji sai kin hau.
To shikenan sai na shigo uwar ɗaki na.
Ke! Ni sa'an ki ce da zan sa ki aiki ki watsar ki zo nan kina wannan banzan wanke-wanken?
Ki yi haƙuri. Hajiya ce ta ce in bar Ili ya je ya wanke kayan, ni kuma sai in zo in ƙarasa aiki.
Oho, ai bata san lokacin da na saki wanki ba. In ba munafurci irin naki ba.
Ki yi haƙuri.
To ki sani wannan ya zama na farko da na ƙarshe a gidan nan da zan saki aiki ki watsar, in ba haka ba za ki tattara wannan ƙazaman kayan naki koma inda kika fito. Kina ji na ko? Da ƙauyen banza. Dala ba ki ban guri. Ƙazaman banza. Rubbish. Jibeta.
Sannan Umar, ya ƙarin haƙurinmu.
Alhamdulillah.
Ku yi haƙuri Umar. Mun ci kuskurenmu na rashin zuwa tun sanda aka faɗa mana rasuwar Nafisa.
A'a kawu Sabo, wannan abin da kuka yi ya tabbatar mana Nafisa marainiya ce. Ba ku riƙe amanar da mahaifinta ya bar muku ba. Da ƴarku ce ta rasu, da za ku kai wannan lokacin ba ku zo ba?
A'a Hajiya. Nafisa mun nuna mata gata iya gata. Ke shaida ce, tunda har muka bari kika aura wa ɗanki ita. Ke shaida ce mun kula da amanar da kawu Haruna ibar mana ta ɗiyarsa.
Wallahi aka siya aka samu. Mun shiryo mota guda za mu zo sai mai garinmu shi ma Allah ya masa rasuwa. Wannan shine dalilin da ya sa ba mu zo ba kan kari.
Ba komai, Allah ya gafarta musu.
Amin amin.
Ba zan ɓoye muku ba, abin ya mun ciwo gaskiya. Raina ya ɓaci.
Hajiya, kamata ya ki dubi uzurinsu. Nafisa ta rasu kuma daga cikin danginta babu kowa na kusa da ita, abin akwai ciwo.
Haka ne Umar, mun yi kuskure, amma a yi haƙuri. Allah ya gafarta.
Amin.
Ya zanyo ne zarge, an kama an ɗauro ni zarge, an sami ni sarƙa.
Barka da yamma Hajiya.
Yawwa barka dai Gwaggo Lalo.
Barka dai. Hajiya, wannan yar yayana ne ta zo daga ƙauye. Kuma ta gama sakandare. Shine ta zo ta ɗan zauna da ni ɗan kwanaki. Sai na ce to bai kamata a ce tana guri na ba ku san da zuwanta ba. Shine na ce bari in zo in gaya miki. Gashi nan ta zo, inda halin za ta zauna. To shi kenan sai mu ɗan zauna ɗin ta yi min hutun.
To in ban da abinki Gwaggo Lalo, ko danginki gaba ɗaya za ki kwaso ku zo gidan nan. Me kike tsoro? Ciyarwa ko me?
A'a, na san ba an fi ƙarfin wannan. Na san ko da duka aka kawo su babu matsala, za a iya komai da ya kamata. Amma dai ƙa'ida ce ai in sanar da ku, bai kamata a ce kawai ta zo ban sanar da ku ba.
To kin kyauta. Dama ina neman yarinya ƙarama wacce za ta dinga min ɗan aikace-aikace. Za ta iya?
A za ta iya insha Allah za ta yi.
Gwaggo Lalo, kin gaya mata tsarin gidan nan? Kaucewa shiga sabgar da duk ba ta ba, wacce ba ta shafe ta ba, da kuma bin umarnin abin da aka umarce ta.
Gaskiya duk ba abin da ban gaya mata ba Hajiya, duk na gaya mata komai.
Kash, Gwaggo Lalo, me yasa kika katse ni?
Tuba nake yi Hajiya. A yi haƙuri.
Za ki dinga min ƙananan ƙananan aikace na ɓangare na. Sannan bayan gwaggon taki akwai wata mai aikin Asabe. Za ku haɗu ku dinga yin hidiman girki tare. Ina fatan kin iya wasu abubuwa tunda ta faɗa kin gama secondary school ko? Idan na ga abin da bai yi min daɗi ba, ni ba kora nake yi ba. Ɗaukar mataki nake yi ta yadda mutum zai yi da na sanin kasancewarsa a raye. Shikenan, Gwaggo Lalo, ku tashi ku je.
To mun gode Hajiya. Mun gode, Allah saka da alkhairi, tashi.
Yawwa, bismillah.
Da ake ciki? No, bari zan kira ka, zan shiga gida ne. Bari zan kira ka mun.
Haba Fati. Haba, baki da hankali ne? Kina ganin mutum zai shigo zaki bangaje shi ki wuce? Haba Fatima, me yasa kike irin haka ne? Dan Allah ka yi haƙuri.
Ba komai, an yi lafiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Madalla.
Ba ƙwarai, ba sannu, kina lafiya?
Kai haƙuri.
Ba ƙwarai aiki kuka ne?
Eh, yar yayana ne ta zo daga can gida.
Bismillah, wuce.
To shi kenan. Wuce da Allah mu tafi. Sha sha sha, kullum abin da ake gaya miki baki a ji wallahi. Ki ta abu na rashin hankali.
To amma dai wannan yarinyar ta ci abinci ta da kuma fa za ta yi mugun kyau.
Yaya?
Goggo?
Na'am.
Ni dai Goggo na ce da dai kin bar maganan aikin nan.
Ko me yasa?
Saboda Goggo na zo nan ne saboda na samu na kula da rayuwar Faruk, ba wai don na yi aikatau ba.
To yanzu ke kina ganin ya kamata a ce kina zaune ba aikin fari ba na baki? To ai gara ki ɗakin in kika samu zaki samu abin da zaki taimaka wa rayuwarki da ke da ɗanki ko? Shi yasa na ce ki yi aikin. Ba wani abu ne yasa ba. Ko kin fi son ki zauna ki zama ci ma zaune sai dai a kawo miki ki ci? Ai ko haka ne ai kin san kansu su ma ba za su ji daɗi ba. Mu kama ba za mu ji daɗin ana zaune ba wani abu ba, kina zaune kawai sai dai a kawo miki ki ci. Ba zai yiwu ba. Ai an fi son a ce ke ma kina tagazawa har Allah ya sa ki sami yadda zaki biya harkokin rayuwarki su ci gaba. Ko? Shi kansa zaman ki a gidan nan babu aikin komai muna zaune haka ba zai miki daɗi ba. Kin gani? Kin ga a ƙarƙashin su muke. Kin ga kuma ke kin zo. Ki zo ki zauna ke ba aikin kuma muna ƙarƙashin su. Ai ba zai yi daɗi ba, ko ba komai ai a ce da kina nan taimaka musu, ko ba haka ba ne? Ni abin da nake so ma ya kamata a ce ki yi addu'a, ci gaba da addu'a. Ko alhajin ko hajiya wani ya ɗauki nauyinki na rayuwarki, abubuwan duk da za su yi miki. Kuma za ki ji daɗin zaman gidan nan. Ke da kanki sai kin yi alfahari da zaman gidan nan. Kin gani? Ki yi haƙuri, ki ɗauki dukkanin abin da na gaya miki, ki bi umarnin abin da duk na ce miki. Wallahi za ki ji daɗi fiye da yadda kike zato. Kai, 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 ka daina kukan nan, ka ji ko?
Wata yarinya na gani a waje. Wata baƙuwa. Baƙuwa ku kai ne?
To ina ruwanka da ita?
No, na ga ban taɓa ganin ta a gidan ba ne, shi yasa ne shine na tambaya.
To dole sai ka san mutanen da ke cikin gidan nan?
Da baki haƙuri Hajiya.
Haji yana da gaskiya fa. Mutum da gidan ubansa ya ga sabon fuska ai dole ya tambaya.
To sarkin tsari, faɗa min abin da ya dace. Haris, Alhaji Saminu ya kirawo ka?
Ah, Hajjaji, kina son ganin shi ne?
Na masa saƙon hannunsa ya iso hannuna. Idan har kwangilan nan bata lalace ba, ba zan taɓa shakar iska mai daɗi ba.
Kar ki damu Hajiya, yana sa hannu shi kenan komai ya riga ya ƙare. Ki wani tashi hankalin kanki.
Kun mance har yanzu ya Umar bai koma bakin aiki ba?
Oh, haka ne fa. Shi ma sai ka ce uwarsa ce ta mutu.
Ah, Hajiya, ku shiru, ku shiru.
Hello, Papa. Abba, ban samu na je ba saboda Abba cewa akai baya nan. Na kira kuma na tambaye shi, shi yasa ban je ba. Kai haƙuri. Kai haƙuri. To. Alhaji ne.
Hajiya, lafiya?
Lafiya ƙalau. An ce idan baka san dawan gari ba, ka saurari kiɗan farauta.
Ban gane ba, Hajiya.
A yanayin da ake ciki na bincike ciki da bai, dole ne sai ka koya ma kanka ɗabi'un da ba naka ba.
Amma Hajiya, na ga ai wannan ya riga da ya wuce ai.
Nan da shekara 2 komai bai wuce ba. Za a ga aktin kala-kala har sai na koya wa zuciyar Umma tsananin tausayina har inda ba zai iya bari a wulaƙanta ni ba.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Hajiya Mira, ina zaune da mijina lafiya ƙalau, amma tun daga lokacin da ya yi aure gaba ɗaya ya juya min baya, baya kula da ni, baya cin abinci na, haka zalika baya shiga ɗakina. Wata kuma sai ka ji ta ce, Hajiya Mira, Allah ya jarabce ni da miji mai biye-biye da kuma neman mata a waje, ko me na yi ba na burge shi. Wata kuma matsalarta tana fuskantar cin mutunci da kuma zagi har ma da kyara daga wajen mai gidanta. Wata kuma matsalarta ita da dangin mijinta ne gaba ɗaya ba sa samun zaman lafiya. Wata kuma sai ka ji ta ce, Allah ya jarabce ni da hatsabibiyar kishiya wacce ta hana ni zaman lafiya ni da mijina. Wata kuma matsalar ta zaka ji ta ce, Hajiya Mira, haihuwa ta ɗaya amma gaba ɗaya breast ɗina ya lalace. Wata kuma tana cin dukkanin abin da ya dace kuma hankalinta a kwance, amma gaba ɗaya rama ta yi mata yawa. Mata mu farka, gyara shine mutuncinmu. Kamar dai kullum, ni ce likitar mata Hajiya Mira. Mata kenan, kun san kuna fama da dukkan waɗannan matsalolin, kuka kasa garzayowa Mirabi Herbs domin samun waraka akan matsalolinku, bayan kun san a Mirabi Herbs ne kaɗai za ku samu abin da kuke buƙata na dukkan matsalolinku? A Mirabi Herbs muna da ingantaccen maganin sanyi na maza da na mata. Sannan a Mirabi Herbs muna da ingantaccen maganin gyaran breast. Haka zalika a Mirabi Herbs muna da maganin hips, sannan muna da maganin ƙara ƙiba. Akwai kuma masu fama da matsalar tumbi, to muna da ingantaccen maganin da yake cire tumbi sadidan na maza da kuma na mata. Ba iya nan muka tsaya ba, a Mirabi Herbs muna da ingantattun sirrika na gyaran zamantakewa aure. Idan kin san kina da wata matsala a gidan aurenki ko wata matsala ce ta dame ki na larura, a Mirabi Herbs ne kaɗai za ki zo ki samu waraka akan dukkan matsalolinki. Mirabi Herbs gidanku ne na mata. Kamar dai da kuka sani, Mirabi Herbs muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, hawa na farko, shago mai namba 9, ko kuma ka ce shagon Hajiya Mira.
Ina matan gida, musamman ma'abota tsafta da kwalli, 'yan kwalisa, 'yan gayu wanda suka san mahimmancin tsafta. Ina wacce take so ta burge mijinta ya dawo gida, ya ga gida ya yi tsaf, kwanuka sun yi kal. Ki ƙara so akwai garaɓasa ta Omo Laundry mai detergent liquid soap na ruwa ba na gari ba. Zuba kaɗan kaga kumfa, ₦100 ne kacal. Za ku iya samun shi a shagunan da ke kewayancin unguwanni ko kuma ku tuntuɓe mu a kan lambar waya kamar haka: 07075757091 ko kuma 07075757090. Ka sa oda a kawo ma duk inda kake a faɗin Kano kyauta.
Namu ba irin nasu ba ne, Daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Me ya shigo da ku kicin?
Ya sa daɗin
Dadi, ya zaka shigo mun har cikin kicin ɗina lafiya?
Ai abin da ya biyo da ke nima shi biyo da ni.
Dahir Kori kenan.
Dahir Spices Curry, sinadarin da ke gyara girkin uwar gida.
Dahir Spicy Curry.
Gaskiya.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Ina zan je?
Ba irin nasu ba ne. Da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Tsaya, kafin ki zuba min, ina son ki faɗa min menene sirrin girkin ki. Ba komai ba ne sirrin girki na face kayan kamfanin Dahir Spices. Ke ma ga naki.
Dahir Spices Curry shi ne tabbas.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Sannan sai in ƙwaƙwalo abin da mahaifinsa yake kira da rayuwarsa, shi kuma in gama da shi. Ki je ki gaya mishi ciwo ya kwantar da ni, ba na iya motsi. Kar ki kawo shi nan ɗakin. Ki buɗe min ɗakin kusa da Alhaji. Kin san ba koyaushe ne za ka kawo mutum cikin ɗakin ka ba, saboda sirrinka. Saboda tsaro ba tsoro ba.
Amma a
Tashi ki je.
Shigo. Shigo.
Ya ina wuni? Ya Umar, magana nake maka, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya kai haƙuri. Allah ya riga ya tsara abubuwan shi yanda yake so, kuma mutum bai isa ya sauya ba.
Ban gane ba. Kin zo ki min wa'azi ne ko me? To daga yau kake sake min wannan shirman. Baki fi ni ilimi ba ko hankali da zan san kaddara mai kyau da aka sinta.
Ka yi haƙuri ya Umar, daman zuwa na yi na sanar da kai cewa cikin Hajiya ya tashi.
Cikin Hajiya? Shine da rashin hankalinki kika tsaya kina tsaye mu a wajen kina kame kame? Me yake damun ki?
Umar, da sauƙi.
Hajiya, ta so kawai mu tafi asibiti. Zama a cikin wannan yanayi ai ba zai yiwu ba, Hajiya.
Ko mun je asibiti ba za su iya min magani ba. Mutuwan yarinyar nan ne kawai a raina.
Hajiya, ta yaya za a yi? Wanda ya mutu ai ya riga da ya mutu. Eh, kawai ki sa wa zuciyarki dangana.
Baka san irin zaman da muka yi da yarinyar nan ba ne. Kullum burinta ta kyautata mu.
Ya da ke dan gyara fakin ɗinki saboda wani zai iya shigowa yanzu. Kin gyara fakin sosai.
What nonsense is this? Yanzu a matsayina a gidan nan zaka nuna min inda zan yi fakin mota? Ko baka san matsayina a wajen Hajiya Baraka bane?
Assalamu alaikum, subhanallah.
Assalamu alaikum salam.
To Hajiya, sannu zuwa lafiya, me ya faru?
Ina lafiya kuwa? Wannan da kuka ajiye, irin mutanen da kuka ajiye su killace muku gida kenan? Na zo kawai yana ta ce min wai ba nan ake fakin ba, nan ake fakin. Shi har ya kai nuna min inda zan ajiye mota?
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Don't try that nonsense with me again.
I'm sorry. Ki haƙuri. No, ga tana ciki.
Kaga ɓacin rai ma.
Ki haƙuri. Kai. Me ya faru?
Ba wani abu kai mata ba. Tafi gyara fakin ɗinki kawai.
Ku yi haƙuri, ita kanta Hajiyar haƙuri take da wannan matar, da Allah da Annabi ku yi haƙuri.
Da na yi mata ɗanyen aiki.
Ka yi haƙuri da Allah aka ce, ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri.
Ba komai.
Ya haƙuri, Falalu.
Gadi abin banza ne.
Ah, an ce ka yi haƙuri.
Sun ga gadi, ai wasu suna kare mutunci.
Dan Allah ka yi haƙuri, tun da ya riga ya baka haƙuri, ka ban maganar nan. Haba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya Ture. Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu.
Wani Hajiya, me yasa ba kwa tsawatar ma ma'aikatan ku? Rashin kunya fa suka yi ma a waje. Gaskiya idan ba ku yi wani abu akai ba, sai sun raba ku da jama'a.
Ki yi haƙuri Turai. An canja su ne, ba su saba da mutane ba. Tun bayan wancan rasuwa aka canja wasu.
A dama na kasa zuwa miki ta'aziyya lokacin da mutane suka taru. Kin san ni ba na son crowd. Shi yasa na ce bari in ɗan jira. Idan mutane suka ragu sai in zo in same ki. Ashe abin da ya same ku kenan? Wannan yarinyar ta rasu?
Wallahi Nafisa, lokaci yayi, rai yayi halinsa. Ta tafi ta bar mu da damuwa.
Damuwa kuma? Me yasa zaki damu kanki? Ai ba Umar ne ya rasu ba. Ai duka mu mutuwa muke jira.
Baki san zafin da nake ji bane na rasuwan nan.
Ke kuma me ya haɗa ki da zafin mutuwa? Yanzu sun tsaya in ɓata lokaci na wai in ji zafin mutuwan suruka? Lalle.
Bari in kawo miki ruwa.
Ruwa? No need. Ba na buƙatar ruwa.
Kai abin da ya kamata ka kula da yin da bacci, saboda rashin bacci yakan kawo illa a jikin mutum. Ina fatan ka gane.
Insha Allah. Na ma manta faɗa muku, a gobe fa zan je Abuja, zan je in kammala aikin nan da na tafi na bari. Amma ba zan daɗe ba, iyakacin kwana 2 ko 3.
Ba gobe goben nan? Su ba su san irin rashin da aka maka ba ne? Ya yi sauri mana.
A'a, Hajiya, ai sun ɗan ɗaga mai kafa. Ai sun yi ƙoƙari. Da irin ainihin ayyukan da suke yi na manya-manyan tattaunawa da manyan mutane ɗina, ai ɗaga kafan da kamfanin zai yi. It's okay.
Duk da haka da ya kamata su ɗan ƙara mishi.
Hajiya, da hakan zai yi da ni ma zan fi son haka amma.
Abba, dama ina so in gaya ma ina ɗan buƙatan ɗan kuɗi ne zan ɗan waɗansu ‘yan buƙatu da su. In ce bari in faɗa ma.
Da yake a ƙasa nake kwashe kuɗi ko sai ka je ka kwashe.
A ba wai haka bane, kuɗin suna da abin da zan yi yana da muhimmanci ne sosai na shi yasa na ce bari in ce.
Kai. Ni fa ba so ko bane. Ba zan baka ba.
To, ai ka ce ya Umar ya ɗan bani ko ɗan ko 500 ne.
Na ce ba za a baka ba.
Bari na shiga.
Shi kenan.
Zarge, zarge mugun kulli, zarge, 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 zarge.
Akwai wani abu ne, Goggo?
A'a,
Dama na ji dai gobe za ka tafi ne. Shine duk da dai na ji Hajiya ta bani tabbacin zan iya zama, amma na ce gara na ji daga bakinka tunda marigayya nake wa hidima. Ita nake taimakawa, shi sa na ce to bari in ji kai kuma wani hukuncin za ka yanke.
Gaskiya ban ji daɗin abubuwan da ke furtawa ba daga bakinki. Kina fa zaune a gidan nan tun kafin aure na da marigayya ko?
Haka ne.
To insha Allah za ki ci gaba da zama a gidan nan har ƙarshen rayuwarki.
To, na gode, na gode. Allah ya ji ƙan mai babban ɗaki.
Amin.
To shine bayan haka kuma na ce in shaida maka cewa 'yar ƙanina ta zo gurina tare da jaririnta tana hannuna. To shine na ce gara a sanar da kai kada daga baya ka ganta a gani a yi laifi ba a ce ba ka ce ba a gaya maka ba. Shi isa na ce to bari in gaya maka.
Ba ki da matsala gogo. Ai duk abin da Hajiya ta yi duk mai kyau ne.
Haka ne.
Hukuncinta tamkar hukunci na ne.
Haka.
Sai kuma idan kuna buƙatar wani abu duk za a muku. Zan umarci Yahaya ma duk akwai wani abu dai duk zai muku.
To na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ƙara girma. Madalla. Na gode. Alhamdulillahi.
Asabe.
Na'am Hajiya.
Bar aikin nan ki zo nan.
To.
Asabe.
Na'am Hajiya.
Ga 'yar gidan Gwaggo Lalo nan.
To.
Za ta ci gaba da taya ki aikin gida. Sai ki nuna mata duk abubuwan da muke buƙata. Ba na so in ga kuskure kuma ba na so in ga shirme.
Insha Allah.
Tashi ku tafi. Kin dai ji abin da na gaya miki.
Insha Allah Hajiya.
Wayo wayo zarge, hawaye da yawa sun ƙare zarge, na daure na jure zarge, zuciya ta daure zarge, hawaye na wasa share zarge, ta yaya ma ni zan daure zarge, ko farin ciki na kore zarge, in na ga tunani ya ƙare. Na ga takaina ya sanyo.
La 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 la. Daga fara aikinki a cikin gidan nan shine zaki fasa min turare? Kin san nawa na siya wannan turaren?
Wallahi Anti Surayya ban lura ba ne, dan Allah ki haƙuri.
Matso, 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 matso.
Dan Allah ki haƙuri.
Taku takunku na irin na 'yan ƙauye zaki shigo min da shi cikin gidan nan. Na ce kin matso. Baki ji ne? Matso, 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 ƙaraso nan. Ƙaraso, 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 ƙaraso. Ke mahaukaciya, ke mahaukaciya ce banza? To wallahi ki sani ki fara kula da kayana a cikin gidan nan, in ba haka ba uwarki da ubanki zan fara ci a cikin gidan nan. Na taɓa ki ne da ke min kuka? To yanzu zan fara dukan ki sai in ga uban wa zai zo ya rama miki. Ko an faɗa miki nan ƙauyen ku ne? Ni kan gado na tashi, tashi! Wannan ɗan iskan jikinki zaki samu akan gado? Ɗan ƙauyen banza, ƙauyen wofi, fita! Wuce. Just imagine.
Ina gani na riƙe, ashe ashe ban kamo ba. Ina tafe tafiya ce nake, gashi har yau kuma ban kai ba. Ya zanyo ne zarge, an kama an ɗauro ni zarge, an sami ni sarƙa an jani zarge, wayo soyayya ta jani zarge, kai so ina ne za ka kai ni zarge, in na lalace kai ne, In ma na mutu ma kai ne, in ma na rayu kai ne. An yo min zarge, an zarge zuciya ta zafi kuna. Wayo, wayo, zarge, hawaye da yawa sun ƙare. Zarge, na daure na jure. Zarge, zuciya ta ɗaure. Zarge.
Fine Bobo. Wai me ke damun ka ne na ga ka shigo gaba ɗaya ba fara'a a fuskarka? Dan Allah ka faɗa min, Allah idan baka faɗa min ba zan maka kuka.
Kinga, an shi takardun nan na kamfani ne, ki ajiye su. Da yake ajiye shi a ƙarƙashin gadonki, ɗayan kuma yana ciki, ki kula da kyau ki ajiye shi a ƙarƙashin gadon nan ma. Kuma kar ki kuskura ki wasa da takardun nan, ba na wasa ba ne.
Ba zan yi ba.
Me yake jira? Je ki mana. Ki je! Ina da aiki.
Tom.
Na ga ta kaina, ya zanyo na tsugunna, ƙafafu sun gaza ɗauka na, wai ma menene ke damuna? Wayo zarge, ma bace ne zan farka. Zarge, inda rai da rabo sai na taka. Zarge, zarge mugun kulle anninka. Zarge, in ya duba jake na sha duka. Zarge, wa zai kwance wannan sarka? Zarge, zarge mugun kulli. Zarge, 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 zarge.
Hajiya, don Allah ki bani dama mu yi magana ta fahimta.
Wace irin dama ne ne? Wace irin magana ne ne Surayya? Ina jin ki.
Tunda yanzu Nafisa ta rasu, kamata a ce ni da ya Umar mun yi aure.
Mene kika ce? Auren nasa layin markaɗe ne da kike tunanin zai biyo ta kanki? Ai idan ana babbaka giwa ba a jin ƙaurin ɗan tsako.
To Hajiya, idan ban aure ya Umar ba, ta ina za mu samu mallaki dukiyarsa? Ta ina ma za mu gane inda suke balle mu san me a ciki?
Ki sani ke ma cewar in kika aure shi ke man mutuwa zaki. Wataƙila ma ki riga shi mutuwa kamar yadda ta baya ta riga shi mutuwa, saboda haka program ɗin namu ya taso. Duk wanda ya aura sai ta mutu. Sannan ina so in gaya miki cewar bai kamata ki ɗaura kanki kasarar da ba za ki iya ba.
Faɗa mata dai.
Bai kamata ya koma da rai ba. Saboda tafiyar da zai ina tabbacin da abin da suke kira rayuwarsu ya tafi kenan har abada. Don wannan rana ita ce ranar ƙarewar numfashinsa.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Man shafawa Man shafawa shine man nunawa, mai sanya jiki ya yi luwai-luwai ga kamshi.
Kake kallo?
Kaga fata na sheƙe, kaga mata na baza capacity.
Irin wannan kyau haka? Gaskiya ya kamata ki faɗa mana sirrinki.
Man shafawan Hayal Pomade shine sirrin fatana.
Yi amfani da man shafawa na Hayal Pomade ko kuma Hayal Petroleum Jelly domin baiwa fatar ka kulawar da take da buƙata a kodayaushe. Ana samun sa a shaguna da kantina a ko'ina a ƙasar nan. Domin neman ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu kan lambobinmu ko kuma a tuntuɓi manyan dilalinmu Maza Mini Depot, sai Hamir Global Ventures kan Doki, sai Alhaji Sani Isa Anko Asia Group, Alhaji Ado Abdullahi Ɗan Yaro Gidan Tasidi da Muhammad Tukur Shehu Billiri, Alhaji Sani Sabu Ɗan Koli.
Hayal shi ne zaɓina, shi ne zaɓin ku.
Domin zama lafiya da kuma gudun kamuwa da cututtuka, sai ka kiyaye waɗansu abubuwa. Kaɗan daga cikin abubuwan su ne: cin abinci mai kyau kamar 'ya'yan itatuwa, kayan lambu da kayan hatsi, shan ruwa mai tsafta, gujewa cin abinci mara tsafta ko kuma wanda ya lalace. Ka yawaita motsa jikinka domin samun lafiyar jiki, samun isasshen bacci, sannan kuma ka rage wa kanka damuwa. Idan ka kiyaye waɗannan abubuwa, za ka rage yiwuwar kamuwa da cututtuka sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shin kun gaji da shan magunguna ba tare da samun wata cikakkiyar waraka ba? Ko kuna fama da cututtuka kamar su basir, hawan jini, olsa, ciwon siga da sauransu? To yau ga mafita mai inganci. Nurfan Herbal Medicine wata cibiya ce da ke haɗa ingantattun magunguna na gargajiya daga itatuwa, ganyayyaki, tsirrai masu aminci. Muna amfani da ilimi na gargajiya haɗe da bincike domin samar da magunguna masu tasiri ba tare da illa ba. A Nurfan Herbal Medicine muna da magunguna masu yawa: maganin sanyi wato infection, maganin basir wato piles da maganin ulcer, maganin hawan jini da maganin ciwon siga wato diabetes. A Nurfan Herbal Medicine muna da magungunan ƙarfin jiki da kuzari. Ba iya nan muka tsaya ba, muna da maganin rage tumbi, sannan muna da maganin rage ƙiba, kuma muna da maganin da yake ƙara ƙibar idan ana buƙata. A Nurfan muna da ingantattun magungunan maza, waɗanda idan suka yi amfani da su za su kankaro darajarsu da mutuncinsu a cikin gidansu. Sannan muna da ingantaccen maganin wankin mara. Duk waɗannan magunguna an haɗa su ne daga ganye na halitta, kuma suna taimakawa jiki ya dawo da lafiyarsa a hankali ba tare da cutarwa ba. Kada ka bari cuta ta hana ka jin daɗin rayuwa. Ka zo kai tsaye ko ka kira lambobin wayarmu domin samun cikakken bayani. Nurfan Herbal Medicine, magani daga asali. Sunana Yakubu Muhammad, ni ne shugaban cibiyar Nurfan Herbal Medicine. Muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, hawa na biyu, ofis mai namba 4.
Na zo Mira B Herbs na karɓi maganin rage tumbi da maganin rage kiba. Na kuma taho da matata, an mata kitso, an mata lalle, an mata wankin kai. Saboda haka ina gayyatan ku, wato fans ɗina, ku zo Mira B Herbs domin gane wa kanku irin abubuwa kala-kala na magungunan gargajiya da suke da shi.
Idan ba kya gyara, baki cika mace ba. Ado da kwalliya, mu mata aka sani da wannan. Ni ma na zo Mira B Herbs Palace. Akwai magungunan ƙiba wanda mace za ta sha ta cicciko ko ta ko'ina. Akwai mayuka iri-iri na gyaran jiki. A ɓangaren gyaran jiki suna facials, ana makeup, sannan ana gyaran amarya. Akwai turarukan ƙamshi kala-kala, sannan akwai gurin yin lalle.
Idan kuka zo Mirabi Herbs za ku samu komai na gyaran jiki na mata. Ba maza kawai ba, har da maza kuma ba a bar ku a baya ba. Mira tana gyara aure, zamantakewa yayi daɗi, yawan faɗa yau da gobe, kana jin haushin matanka ko matanka tana jin haushinka, Mira tana gyara shi. Muna da magunguna kala daban-daban, muna da maganin sanyi, dan sanyi mugun ciwo ne, shine yafi damun al'umma a cikin zamantakewa. Komai sai da gyara, sai kuma da magani. Ni ma Jamila na gudu kuka gani, zan ba ku sata amsa, ina zuwa Mirabi House.
Ya kai ƙawata?
Yanzu na zo nan Mirabi Palace na ga amaryar mijinki ana mata gyaran jiki.
Kamar ya ban gane ba, kar ki gaya min maganar da za ta ɓata min rai ba.
A nan Mirabi Palace.
Amira B Palace. A ina ne haka?
Yana nan kan titin Zoo Road.
Ina zuwa, ba ni minti 2 ina zuwa.
Uwar gida.
Ina kuma za ka je?
Zan dan fita ne kawai.
Bari to ni ma yanzu mu tafi.
Kamar ya?
A'a. Inda ka kai amarya kaman gurin gyaran jiki, ni ma can zan je.
Saboda ki ba an yi miki gyaran jikin naki ba?
Eh, an mun, amma ba a Mira B Palace ba. Kuma da yayi kyau wallahi za ka ce min yayi kyau. Amma bai yi kyau ba, inda ka kai ta can ni ma za ka mai da ni a sake kwamfari. So kake ranar dina kalle ni kamar jaka? Haba. Inda ka kashe mata kuɗi ni ma sai ka kashe mu. Ina ai son kai ne.
Ba dai Mira B Palace ba?
Eh, Mira B Palace.
Mu je. Ga uwar gida nan shigowa. A yi mata dukkanin irin abin da aka yi wa amarya.
Mira B Palace, gidan adon mata da kwalliya. A Mira B Palace suna kitso kala-kala, suna gyaran jiki, sannan kuma har da facial, gyaran fuska, ga kuma sabulai kala-kala da kuma turaruka masu ƙamshi masu kama jiki. Mira B Palace, gidan ado da kwalliya.
Mira B Palace da Mira B Herbs suna nan akan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, saman Bene, shago mai namba 9. Za ku iya samun mu a wannan lambobin waya kamar
08163923333 ko kuma 09123978442.
Assalamu alaikum. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Kamar yadda kuka sani, wannan kamfanin namu na Mira B Herbs ya saba kawo muku ingantattun magunguna da kuma sirrika na gyaran zamantakewa aure. Idan aka ce kayan mata, wasu sirrika ne da mace za ta yi amfani da shi domin ta gyara jikinta da kuma dawo da martabarta a wajen mai gidanta. A Mirabi Herbs muna da ingantattun magunguna kama daga maganin sanyi, maganin cire tumbi, maganin ƙara ƙiba da kuma maganin daidaita jiki. A Mirabi Herbs muna da sirrika na musamman da muka tanadar wa amare da muke kira da set ɗin amarya. Sannan akwai set na mai jego, shi ma seti ne na musamman da muka tanadarwa masu jego wanda bayan sun haihu za su yi amfani da shi domin dawo da martabarsu. Sannan akwai seti na musamman da muka tanadarwa uwar gida. Ita ma nata na musamman ne domin ta gyara jikinta, ta dawo kuma da martabarta a idanun mai gidanta. Komai tarin matsalolinki, idan kika zo Mirabi Herbs, insha Allahu za ki samu maganin matsalarki. Sannan Mirabi Herbs ba iya magunguna kaɗai muka tsaya ba. Muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, gyaran mai jego, kai har ma da gyaran uwar gida. Muna facial wato gyaran fuska, muna salon, muna wankin ƙafa, sannan a ɓangaren makeup ɗin amare shi ma ba a bar mu a baya ba. A Mirabi Herbs muna da mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda za su fito maka da ainihin kalarka ba na bleaching ba. Mirabi Herbs, gidan gyaran matsalolin mata. Ga masu buƙatar magungunanmu, muna nan a garin Kano kan titin Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, opposite Sufi Mart, hawa na farko, shago mai namba A9.
Wayo wayo zarge, hawaye da yawa sun ƙare zarge, na daure na jure zarge, zuciya ta daure zarge, hawaye na wasa share zarge, ta yaya ma ni zan daure zarge, ko farin ciki na kore zarge, in na ga tunani ya ƙare. Na ga takaina ya sanyo ni tsugunna, ƙafafu sun gaza ɗauka na, wai ma menene ke damuna? Wayo zarge, ma barci ne zan farka zarge, dare da rabo sai na taka zarge, zarge mugun kulle an ɗinka zarge, ni ya duba jiki na sha duka zarge.
Wa zai kwance wannan sarkan? Zarge, zarge mugun kulli. Zarge, zarge, zarge.